Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa mutane biyu sun mutu yayin da wasu da dama suka jikkata bayan da wata mota ta afkawa tarin masu sayayya a wata kasuwar Kirsimeti a ƙasar Jamus. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙudurin dokar kuɗi da zai bayar da damar gudanar da al'amuran gwamnati na tsawon watanni 3. Masana harkokin diflomasiya sun fara tsokaci kan zargin da jamhuriyar Nijar ke yi cewa Najeriya tana nema ta zama wata cibiyar haifar da hargitsi a ƙasar.
Maganan Faransa ne. An ga yanda, ba zan ce Najeriya ba, yanda Tinubu yake jan Najeriya kusa-kusa da Faransa. Wannan abin da Tinubu yake ya kamata shi ma ya yi dogon tunani, ya yi taka tsantsan.
A Najeriya, gwamnan jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammaci ya jaddada cewa yana nan kan bakarsa na kin yin sulhu da 'yan bindigar da suka addabi jihar da ma yankin baki ɗaya.
Idan suna so a yi sulhu, kowa ya zo ya aje makaman shi, a tabbatar da cewa duk wani makami da suke da shi sun zo sun aje. To in muka haka, to wataƙila za mu iya zauna mu fara tunanin menene ya kamata a yi.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. 'Yan sanda a ƙasar Jamus sun cafke wani ɗan ƙasar Saudiya bayan da wata mota ta afka cikin masu sayayya a wata kasuwar Kirsimeti mai cike da cunkoson jama'a a gabashin birnin Magdeburg. Hotuna a kafafen sada zumunta dai sun nuna yadda motar ta shige rumfunan kasuwar a guje. Rainer Haseloff shine shugaban yankin.
Tragödie, das ist eine Katastrophe für die Stadt.
Ya ce wannan bala'i ne da ya faɗa wa birnin Magdeburg da ƙasar Jamus baki ɗaya. Ya zuwa yanzu dai mutane biyu sun mutu, sana da dama sun jikkata. Nan da wasu 'yan sa'o'i ne ake sa ran cewa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai ziyarci garin na Magdeburg. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙudurin dokar kashe kuɗi da zai bayar da damar gudanar da lamuran gwamnati na tsawon watanni 3. Bayan an shafe kwanaki 2 ana ta kai komo kan ƙudurin, inda aka kaɗa ƙuri'a har sau biyu, an amince da matakin da zai hana dakatar da al'amuran gwamnati, inda ƙudurin ya samu goyon bayan dukkan 'yan jam'iyyar Democrat da ke majalisar, duk da cewa 'yan jam'iyyar Republican 34 sun kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa.
Federal workers around the country had feared that they could be furloughed from their jobs.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatan gwamnatin tarayya da duk faɗin ƙasar sun fargaban cewa za a iya dakatar da su daga aiki kuma a gagara biyansu albashi na wani tsawon lokaci. Hukumomi a ƙasar Guatemala sun ce sun kuɓutar da yara 160 daga gonar wata ƙungiyar Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi da ake bincike kan zargin lalata da ƙananan yara. Ministan harkokin cikin gida Francisco Jimenez ya ce 'yan sanda sun kai samame gonar da ke garin Oratorio a yankin kudu maso gabashin birnin Guatemala.
The sect has accused the Guatemalan authorities of religious
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar dai ta zargi mahukuntan ƙasar Guatemala da cin zarafi mai alaƙa da addini. Mambobin ƙungiyar dai sun koma Guatemala ne shekaru 10 da suka gabata daga Canada, inda a can ma suke fuskantar bincike kan zargin cin zarafi ta hanyar lalata da ƙananan yara. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani alkali a Amurka ya samu wani kamfanin ƙasar Isra'ila da laifin kutse a dandalin sada zumunta na WhatsApp bayan kamfanin da ya mallaki dandalin, wato Meta, ya shigar da kara a gaban kotu. Ya zargi kamfanin mai suna NSO Group Technologies da yin kutse a wayoyin mutane sama da 1,000, inda ya amfani da manhajar leƙen asiri da ake kira Pegasus a watan Mayun shekara ta 2019. Waɗanda kutsen ya shafa dai sun haɗa da 'yan jarida da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da kuma waɗanda ake yi wa kallon 'yan tawaye. Kamfanin na NSO dai ya bayar da hujjan cewa manhajar ta Pegasus ta taimakawa hukumomi ne wurin yaƙi da masu aikata manyan laifuka. Hukumomin Amurka a tsibirin Guam da ke kan tekun Pacific sun fitar da cikakken bayani game da kama wasu 'yan ƙasar China bakwai da aka yi kusan makonni 2 da suka gabata. Hukumar kwastam ta tsibirin ta ce an tsare mutum huɗu daga cikinsu ne a kusa da wani wurin sojojin Amurka inda suke gwajin wani sabon na'ura da zai iya kakkaɓo makamai masu linzami. Yayin da biyu daga cikinsu an kama su ne a bakin teku, ɗayan kuma a kusa da wani sansanin sojoji. Duka 'yan China dai su bakwai waɗanda aka tuhume su da laifin shiga Guam ba bisa ƙa'ida ba, an ce sun iso tsibirin ne a cikin jirgin ruwa guda ɗaya. China dai bata ce komai kan wannan lamarin ba.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai mu je ga rahotanni, kuma za mu faro ne daga ƙasar Jamus, inda wata mota ta afka cikin tarin masu sayayya a wata kasuwar Kirsimeti a birnin Magdeburg da ke yankin arewacin ƙasar, inda ta kashe aƙalla mutum biyu tare da jikata wasu fiye da 60. Hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta dai sun nuna yadda motar ta taho a guje ta faɗawa rumfunan kasuwar, inda ta kaɗe mutane da dama. Ga rahoton Imam Saleh.
Jami'an yankin sun ce suna zargin an kai harin ne da gangan. Shugaban yankin na Saxony-Anhalt Rainer Haseloff ya yi jawabi a inda lamarin ya faru.
Ja, es ist eine furchtbare Tragödie. Das ist eine Katastrophe für die Stadt Magdeburg und für das Land und auch generell für Deutschland.
Ya ce, "Eh, wannan mummunan bala'i ne, bala'i ne ga birnin Magdeburg da kuma Jamus baki ɗaya.
Wir haben bisher zwei Tote zu beklagen und viele Verletzte, mindestens 60 davon eine ganze Reihe von schwer Verletzten.
Ya zuwa yanzu mutane biyu sun mutu, da dama sun jikkata, aƙalla 60 daga cikinsu sun samu munanan raunuka.
Es ist auch gerade jetzt im Zusammenhang mit dem, was den Weihnachtsmarkt bringen soll, wirklich einer der schlimmsten Dinge, die man sich nur vorstellen kann.
Wannan shi ne abu mafi muni da zan iya tunani." Kazalika Rainer Haseloff ya yi ƙarin bayani kan mutumin da aka kama.
Es ist ein aus Saudi-Arabien stammender, hier in Sachsen-Anhalt arbeitender Arzt, der seit 2006 in Deutschland ist.
Ya ce likita ne daga Saudiyya wanda ke aiki a nan Saxony-Anhalt, kuma yana zaune a wannan ƙasa ta Jamus tun 2006.
Wir sind gerade dabei, alle weiteren Daten zusammenzutragen und auch das Verhör vorzunehmen.
A halin yanzu muna kan aikin tattara duk wasu bayanai da kuma gudanar da bincike. Zuwa yanzu shi ne kaɗai wanda za mu iya cewa ya aikata wannan laifi, don haka babu wani sauran haɗari ga birnin a halin yanzu, domin mun samu nasarar cafke shi kuma yanzu haka ana ci gaba da bincike.
Nach jetzigem Stand ist es ein Einzeltäter, sodass auch für die Stadt nach jetzigem Ermessen keine weitere Gefahr ausgeht, weil wir ihn festnehmen konnten und jetzt alle Untersuchungen laufen.
A halin da ake ciki dai, ana kira ga masu ziyara da su fice daga tsakiyar birnin Magdeburg. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana kaɗuwarsa kan lamarin, wanda ya ce ya jefa shi cikin gagarumar fargaba.
A gaida Imam Saleh da wannan rahoto. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum miliyan 40 ne a ƙasashen Afirka ta Yamma da ke fama da yunwa tun a farkon shekarar nan ta 2024. Wannan rahoton ya kuma ce akwai yiwuwar adadin zai ƙaru zuwa mutum miliyan 52 a tsakiyar shekara mai zuwa, wanda ya haɗa da kimanin mutum miliyan 3 da ke tsananin buƙatar taimako. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato WFP ta ce matsalar takara da ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma da suka haɗa da Najeriya da Jamhuriyar Kamaru da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashen da ke kudu da Sahara da yankin tafkin Chadi. Wannan matsalar dai a cewar hukumar ta fi shafar al'ummar da ke fama da matsalolin tsaro da kuma yankunan da suka fuskanci ƙarancin ruwan sama a daminar da ta gabata. Farfesa Muhammad Salisu shine mataimakin shugaban hukumar samar da abinci da aikin gona reshen Najeriya, ya yi ƙarin bayani game da wannan rahoto, inda ya ce matsalar ƙarancin abinci na matuƙar barazana ga waɗannan ƙasashe.
Ranar 1 ga watan 11 da ya gabata, ita kanta FAO tare da haɗin gwiwar WFP da kuma ma'aikatar gona ta Najeriya sun fitar da wannan rahoton, wanda a yanzu haka ɗin akwai kimanin mutane miliyan 25 kaɗan da ya rage zuwa mutum 90,000 da miliyan 5 ke da mutane dubu kamar 90 wanda suke fuskantar wannan ƙarancin abinci ɗin. Sannan kuma shi wannan rahoton yana ba da wannan alƙaluman ne kashi biyu: akwai na yanzu, akwai kuma na abin da ake dubawa gaba kan projection kenan. Mutanen da suka samu kansu a cikin ƙarancin abinci, wanda yake wani abu ne kuma wanda wasu abubuwa suka haddasa muhimmai, kamar dunkule muka so a ce abu guda uku. Ɗaya, akwai abin da muke faɗa kamar disaster risk, wato abin da ya shafi fari ko ambaliya ko abin da ya shafi dai wando kamar na climate change, sauyin yanayi, baka da tabbacin abin da ka shuka zaka girbe. Sannan kuma ko ka shuka din, akwai abin da ake cewa productivity loss, inda kake samun buhu 10 da sai ka ga yanzu ba za ka iya samun buhu 5 ba. Sannan kuma daɗin daɗawa yanzu musamman harka ta rashin tsaro ɗin nan, saboda shi wannan aikin gona ana yin sa ne a gona a jeji. To jeji ya kasance a gurare da yawa a Najeriya ba iya zuwa a yi wannan aiki din saboda 'yan ta'adda suna nan sun mamaye cikin wannan dazukan. To ya kasance yanzu iyalai ba sa iya noma abin da za su iya ci.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa daga hukumomi wajen samar da kuɗaɗe da tallafin abinci ga al'ummar da lamarin ya shafa. Farfesa Muhammad Salisu na Hukumar Abinci da Aikin Gona reshen Najeriya ya zaina irin matakan da ya kamata a ɗauka domin tallafawa jama'a da suka faɗa wannan yanayi na ƙarancin abinci.
Dole ne a samu iraruwa iri nake nufi da kuma ilimin aikin gona wanda ya dace da irin wannan yanayin. Sannan kuma akwai iri masu jure fari, dole sai an samar da irin waɗannan saboda a rage Wannan asarar da ake samu ta hanyar canjin yanayi. Sannan kuma ita harkar tsaro ita harka ce wanda yake kacaukan ta abin ne akan gwamnati. Dole gwamnati ta samar da tsaro ta yadda mutane za su iya samu su je su gonakinsu, wanda idan an samu haka din tabbas za a samu sauƙin wannan abubuwan, saboda da yawa daga cikin wanda za su iya yin noma din za su yi, kaga masu zuwa kasuwanni za su ragu. Kuma a daidai lokacin da yanzu waɗanda suke zuwa kasuwanni sayan abinci suka ragu, to kuma farashin abincin zai sauka ta yadda wanda ma bai je yayi noman ba shi ma zai iya saya. Sannan kuma abin da ya kasance na harkar tattalin arzikin ƙasa shi ma wani abu ne wanda yake ya danganci gwamnati. Dole gwamnati ta samar da yadda za a yi a samar da sauƙin wayannan kayayyakin amfanin gona ɗin.
Kazalika, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kimanin mutum miliyan 10 ne rikici ya raba da mahallansu a ƙasashen Burkina Faso da Chadi da Kamaru da Mauritania da Nijar da kuma Najeriya, waɗanda tilas suka bar gonakinsu da wuraren kiwo baya ga sauyin yanayi da ya haifar da fari da ambaliya da hakan ya kai ga shafar mutum miliyan 6 da rara, inda da dama suka rasa rayuka da dukiyoyinsu, abin da ke matuƙar barazana ga ɓangaren na noma. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun samar da abinci sai mu je ga batun harkokin diflomasiya, inda ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya gayyaci jami'a mai kula da harkokin diflomasiya a ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar bisa zargin Najeriya da zama wani sansani na kitsawa ƙasar maƙarƙashiya. Masana harkokin diflomasiya dai na ganin wannan korafi ne abu ne na da ɓangarorin biyu ya kamata a ce sun yi taka tsantsan kuma sun zauna sun tattauna game da shi. Adi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Gayyatar da ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar, Bakary Yaou Sangare, ya yi wa jami'a mai kula da al'amuran diplomasiya a ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar ta biyo bayan ƙarin tsamin dangantaka ne a tsakanin ƙasashen biyu, inda ministan ya zargi cewa duk da ƙoƙarin da ake yi don kyautata dangantaka, Najeriya bata sadu da ba wajen zama wani sansani na haifar da hargitsi a jamhuriyar ta Nijar tare da hannun wasu manyan ƙasashen ƙetare da jami'an tsohuwar gwamnatin Dauri wadda ta sama musu mafaka. Wannan zargi dai yana zuwa ne bayan wani taro da aka yi 'yan watannin baya tsakanin hafsoshin sojan Nijar da na Najeriya, inda Najeriya ta bayar da tabbaci cewa ba za ta dama lissafin jamhuriyar Nijar ko wasu makwabtanta ba, kuma wannan shine tsamin dangantaka na baya-bayan nan a tsakanin ƙasashen biyu. To koya masana harkokin diplomasiya ke kallon wannan sabuwar da ƙasar ma da ta kunno kai tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya? Ga ta bakin ambasada Suleiman Dahiru, wani tsohon jakadan Najeriya a ƙasashe da dama.
Ni na tabbata Najeriya ba za ta yi wa Nijar bakar kashiya don a cuce ta ba. Wannan ba zai yiwu ba. Kuma a tuna cewa mutanen arewacin Najeriya da mutanen Nijar akwai dangantaka mai ƙarfi. Ni na tabbata ba wani mutum daga wannan shiyanmu na arewa da zai yarda a cuci Niger Republic. In da an yi tunanin a yi musu wani abu wanda su suka gani bai dace ba, wayannan abubuwan da aka ce za a yi musu an zo an soke su an daina. Ban yi tsammani za a fara wani kuma ba.
To amma wannan korafi tamfar alama ce ta ƙarin tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, wato Najeriya da Nijar.
Eh, to ni abinda zan faɗa, a yi taka tsantsan. Sojojin Nijar kar su wuce gona da iri. Da Nijar da Najeriya kamar ƙasa ɗaya ne.
To amma ambasada, zargin na Nijar yana nuni ne da cewa Najeriya tana alaƙa da wasu ƙasashen waje waɗanda ke kutukutun yadda za su dama lissafi a ƙasar ta Nijar.
Maganan da ake yi maganan Faransa ne. An ga yanda, ba zan ce Najeriya ba, yanda Tinubu yake jan Najeriya kusa-kusa da Faransa. Wannan abin da Tinubu yake ya kamata shi ma ya yi dogon tunani, ya yi taka tsantsan. Ni a ganina, a aikin da na yi diplomasiya na shekara 35, ban ga dalilin da ya sa za mu ɗauki kanmu mu koma wajen Faransa. A dalilin me? Me Faransa ta yi mana lokacin da muke bukatan taimako ba su taimake mu ba?
Dangantaka tsakanin Najeriya da makwabciyarta jamhuriyar Nijar dai ta auka ne cikin damuwa tun bayan da sojoji suka karɓe ragamar mulki a jamhuriyar ta Nijar a bara, suka kuma fitar da ƙasar tasu daga ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Ko da yake a baya-bayan nan ƙungiyar ta ECOWAS ta ce jamhuriyar ta Nijar tare da sauran ƙasashen da suka fice daga cikin ƙungiyar tare da ita za su iya sauya shawara cikin watanni 6.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Niger, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko a cikin shirin dai kun ji cewar mutane biyu sun mutu yayin da wasu da dama suka ji.